Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Gaskiya ta bayyana, gaskiya ta yi halinta, an bayyana gaskiya. An gano kuskuren da Malam Jafar ya yi, inda ya fito ya rantse da Allah ya ce babu wani ba za a iya kawo masa aya ko hadisi wanda ta tabbatar da cewa za a haɗu, ya halatta mutane su haɗu su dinga ɗaga murya suna zikiri suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah ba. Sheikh Jafar ya furta wannan, ya rantse da Allah ya ce babu, ba za a iya kawo masa aya ko hadisi da ta tabbata cewa ana haka ya inganta ba, inda ya ƙara da cewa babu a Ishmawi, babu a Izziya, babu a Risala, babu a Muktasar, kai babu a Muwaɗɗa Malik, duk wani littattafai dai na addinin Musulunci ba za a kawo ba, babu a su Sahihul Bukhari, balle a je su Sahihul Bukhari gaba ɗaya. To yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ridwan daga ƙasar Ghana ya ƙara fitowa ya tabbatar da cewa abin da Sheikh Jafar ya ce bai rantse da Allah ɗin nan babu, to akwai shi. Da ya kawo hadisai har kala uku zuwa huɗu ingantattun hadisai cikin Sahihul Muslim da Sahihul Bukhari wanda ya tabbatar da haka. Yanzu Allah ya yarda za mu kawo muku bayanin Sheikh Jafar Mahmud Adam inda yake rantsewa da Allah cewa babu. Bayan nan kuma za a ji yacca Sheikh Ridwan ya kawo ya tabbatar da duniya cewa akwai.
Inda zaka taki tafsir al-Qasimi, shi ya kawo wajen dokoki 15 na zikiri din ko nawa makamancin haka. A ciki ya ce ba a daga murya wajen zikiri, ba a taro wajen zikiri, kowa zai nashi shi kadai. Babu wata rana a tarihi da Abubakar da Umar da Usman suka taru suna zikiri la ilaha illallah. Wallahi wallahi babu ita a tarihi, wallahi tallahi babu ita a littafin hadisi, babu ita a littafin fiqh. Duk ga littattafan fiqhun duniya nan a gaban mu, a buɗe su a yi bayani. Ahlari, Ismawi, Ziya, Risala, har zuwa Muktasar, har zuwa Mudawwanatul Kubra, ga littafin Muwatta na Imam Malik. In ana son a fahimci addini ba a nuku-nuku, baje koli ake a yi bayani.
Wani karatu akwai cikin Sahih Muslim, akwai cikin Sahih Bukhari. Annabi ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahin, ko Allah na wasu mala'iku tourist ne, masu yawo yawo ne, ya tufuna fi turk, suna yawo lungu lungu ne, yaltamisuna ala zikiri, suna neman waɗanda suke ambatan Allah. Idza wajadu, in sun samu, tanadau, sai su kira juna, suke halumu ila hajatikum, ku tawo ga bukatanku. In sun taho me za su yi? Sai wani hadisi ya ce ma yaqudu qaumun, mutane ba za su zauna ba, yadhkuruna Allah, suna ambatan Allah, illa haffatuhumul malaika, sai malaiku sun rufe su, wa gashahumur rahma, Rahman Allah ya rufe su duka da mala'ikun, wa nazalat alaihimus sakina, su ya sauko musu ko. To in ba wa'angan da kuke zage-zage ba, yan sufaye sufayen ga da ke sufancin ga na za a samu a yi gungu ana ambatan Allah. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim ya kawo hadisi, annabi ya sahabai manzon Allah sun zauna, annabi bai sa su ba, suna ta ambatan Allah, suna ta ambatan Allah, suna cikin masallaci suna ta kiran Allah, ba gwada zikirin ba. Malaika Jibril ya tadda annabi sallallahu alaihi wasallam daki ya koro mishi, da annabi ya fito suka ga annabi sai suka yi shiru. Sai annabi ya ce ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Don ya kamata su doki command from him, ko ba ka ba? Sai suka ce jalasna ya rasulullah nadhkurullah wa nahmada, mun zauna ne muna ambatan Allah, muna tuna shi, muna kiran sunan shi, muna yaba mishi.
Annabi ce Allah ka san ido ya ja, ya ce kun min ransu har da Allah abin da ya zo da kuke nan. Sai suka ce Allah, annabi mun rantse da Allah, ma ajlasana illa zaka, ba abin da ya haje mu nan sai dai wannan kawai, annabi ba wani magana kuma. Sai annabi ce mastahalaftukum tuhmatan lakum. Riwayar Muslimu, zikiri suka zauna suna yin gungu. In sun zauna yana muka zauna ba su gane, in sun zauna sun yi zobe ne, su dai jama'a suka zauna duk yanda aka zauna. Sai annabi ce ban nemi rantsuwan ku tuhumatan lakum don zargin ku ba, walakinni amma ni annabi Muhammad atani Jibril, Jibril ya zo min daga sama da umarnin Allah, don bai zabura sai Allah ya zabura da shi. Wa qala, ya gaya mini, inna Allah yubahi bikumul mala'ika, Allah na tada kafada, Allah na bugun gaba da ku akan mala'iku, yana ce duba bayina, duba bayina. A sa taro a ambaci Allah, Allah na alfahari da wannan. Cikin Buhari hadisi bai zo ba. An mala'iku sun zo sun tada suna ambatan Allah, mala'iku sun koma, sai Allah ya tambaye su, in suka ce kun samu biyan muka ce Allah mun samu. Me suke? Sai su ce ga abin da suke yi. Sai Allah Ubangiji ya ce mu mala'iku, da kuka gansu nan me suke so? Sai Allah ai ba abin da suke so, mun dai gansu rahamanka suke buƙata, shine aljanna. Sai Allah ya ce sun gan shi ko ne? Sai mala'iku su ce Allah ba su gani ba. Sai Allah ya ce ai da sun ga da sun sananta yafi haka. To amma kun da kuka gano, ku ka gano, ku ka zo da magana, to na ɗauke ku shaidu, na musu alkawalin shi. To wanda ke ta aiki kullum na mishi alkawalin aljanna. Shi to me kuka ga suna tsoro Allah ba abin da suke so sai azaban ka. Sai Allah ya tambaya sun ga azaban da ido ne? Mala'iku su ce Allah ba su gani ba. Sai Allah ya ce ai da sun ga da sun sananta gudun shi yafi haka. To amma ku ne shaidu kuma halwa ku ka kawo, na kiyaye su. Ha sai mai daman wannan abu, kai sallah da mai shi, ka azumi da mai shi, yawan takan karatun Qur'ani kai da mai shi ne, musulci duka kai da mai shi ne. Sannan yana samun dama zikiri a zauna jama'a a yi zikiri laifi ne. In an yaka yi bid'a, shi da ba ka fahimci addini ba. An yi gaban addini har Allah ya alfahari da wannan, ya aiko malaka Jibril zo ya gama annabi ya murna da wannan abu.
Yacce ta kasance kenan don tabbatar da gaskiya wajen gyara kuskuren Sheikh Jafar Mahmud Adam Izala akan maganganun da ya fito ya yi na rantsewa cewa zikiri da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke su haɗu waje ɗaya a dinga zikiri da ƙarfi ana la ilaha illallahu, ya rantse da Allah cewa babu. To gashi yanzu gashi Sheikh Ridwan ya kawo. Tuntuni dama malamai sun kakkawo wannan, amma don a ƙara tabbatar da gaskiya, a ƙara nuna wa mutane cewa a nan dai Sheikh Jafar ya yi kuskure, to shi isa Sheikh Ridwan ya ƙara kawo wa'annan bayanai. Sannan muka kawo bayanan Sheikh Jafar aka haɗa don mutane su tabbatar da cewa gaskiya ɗaya ce kuma bayan ita sai ɓata. A nan kun ga gashi hadisai aka kawo ingantattu har kala uku. To a nan za mu iya cewa kenan Malam Jafar ya yi kuskure. Kuma dama za a iya cewa ɗan adam ajizi ne, ko a wani ɓangare mutum zai iya kuskure, ba don komai ba saboda a tabbatar da gaskiya a nan, tunda dai ga hadisai sun inganta, ma iya cewa dole a ajiye maganar Malam Jafar. Ga hadisai in sun inganta, ashe magana ta gaskiya zikirorin da 'yan Tijjaniya suke ɗaga murya suke haɗuwa ko su yi da'ira ko su tsaya a tsaye su haɗu su dinga zikiri ya tabbata a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kenan ba da ka suke ba. Malam Jafar malami ne na addinin Musulunci sosai, malami ne kuma yana da magoya baya, kuma akwai mutane da yawa wa'anda in dai Malam Jafar ya ce kaza to samina wa ɗana sun bi sun gani, saboda sun yi masa saboda mutane da yawa sun masa kyakkyawan shaida, ba zai gaya musu abin da yake na ƙarya ko na son zuciya ba ko wanda ba daidai ba. To kuma gaskiya ɗan adam ajizi ne, duk inda aka ga abu nan da ba daidai ba yana da kyau a fito a faɗa da a bayyana don a gyara. Allah ya ɗaura mu akan hanya ta gaskiya, ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa rahmatullahi wa barakatuhu.